Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu yi haƙuri, da kuma haƙurin nan kamar yadda muka faɗa yana na a wurare guda biyu ko uku ko mu ce huɗu. Na farko, haƙuri wurin bin umarnin Allah. Idan zuciyarka bata shirya za ta yi haƙuri ba, gabanka ba za su iya ba. Sannan na biyu, haƙuri wurin barin saɓon Allah. Idan zuciyar mutum tana cike da san rai, tana kuma cike da sha'awa, ga shubuha an sa na tarkace a cikin ran da sunan addini, to mutum ba zai iya tsayawa ya haƙuri har ya bi abin da Allah ɗaukin sarki ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ba. Sannan na uku, haƙuri wurin ƙaddara da Allah ke jefa ma kowane bawa, ƙaddarori da suke zuwa masu zafi, masu raɗaɗi a cikin rayuka, saboda kusan kowane mutum yana da kwanaki na irin waɗannan jarabawoyi ɗin, yana da kwanaki wanda aka jaraba shi a cikinsu, wanda kuma ana buƙatan ya jure ya maida al'amarinsa ga Allah, kila ta hanyar rasa masoyi, kila ta hanyar rasa wani abu da rai yake so kuma yake jin daɗinsa kuma ya yadda da shi. Wannan ya sa dole sai mutum ya haƙuri, duka wannan a zuci ne. Sannan gaskiya, gaskiyar magana da gaskiyan aiki, dukkansu suna farawa ne daga zuciya da dogaro ga Allah. Mutum ba iya dogaro ga Allah idan zuciyarsa ba ta da ƙarfin imani da komawa zuwa ga Allah. Ko ka ga mutum ya daina wani laifi, sai da zuciyarsa ta gamsu ya daina sannan ya iya bari. Amma in zuciyarsa ba ta gamsu ba, ko ya tuba za ka ga tuban muzuru yake yi. Kila da bai samu dama ba ne, da ya samu dama sai ya koma ruwa. Sannan ga tsoro, ga ƙanƙan da kai ga Allah da makamancin irin waɗannan gaba ɗaya. In ka tattara waɗannan misalai da muka bayar na ibadu, za ka ga suna daga cikin mafiya girman ibadu wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara suna isar da bawa zuwa ga samun yardan Allah. In dai za ka jure, ka dogara ga Allah, ka yi haƙuri domin Allah, ka girmama Allah, ka kankan da kai gare shi, ka zama mai gaskiya, ka tuba daga zunubai, ka ji tsoron Allah, ka yi riƙo da umarninsa, ko shakka babu wannan yana kai mutum zuwa ga samun yardan Allah ɗaukin sarki, sannan ya kai shi zuwa ga daraja mafi ɗaukaka a cikin gidan aljanna.